A duk farkon bidiyon ina yin bayani akan yadda mutum zai biya duba videos da na yi na baya. Musamman wasu da yawa suna so su ga videos ɗin da na yi na baya, musamman wanda na yi akan forex. So shi yasa a duk farkon bidiyo, kafin na shiga bidiyon kai tsaye, zan nuna yadda mutum zai iya duba videos na baya wa'anda na yi in case ga masu buƙata. So kawai abin da za ka shi, idan ka shigo account ɗinka na application ɗinka na YouTube, kawai in ka shigo directly sai ka zo ka taɓa wannan alamar search ɗin kai haka, kawai sai ka rubuta Forex Scientist misali. Gashi Forex Scientist kamar yadda na rubuta. So kawai za ka ga ya fito, za ka ga ya fito misali kamar haka. So za ka ga ya fito a nan wajen, kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi directly za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So in ya buɗe ma kamar haka, so za ka ga wannan tambarin. So kan wannan tambarin za ka taɓa kamar haka. So in ka taɓa shi, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. To za ka ga ƙasa nan wajen da aka rubuta videos. So nan da aka rubuta videos, in ka taɓa shi, so duk wani videos da na taɓa yi a kan forex trading ne, akan Binance ne da wallet da komai, duk wani abu da kake buƙata. So in ka zo kan videos ɗina ka dudduba, za ka samu abin da kake buƙata. So wannan shine abin da za ka bi ka duba videos ɗina. So in sha Allahu yanzu za mu shiga videos kai tsaye. So kuma waɗanda ba su mun subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi mun subscribe. So in sha Allah yanzu za mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye.
A yau strategy mu zai kasance akan AUD USD, wato ma'ana Australian dollar da US dollar kamar yadda kuke gani. Kamar yadda na yi magana cewar in sha Allah zan dinga ɗaukan currencies ɗaya bayan ɗaya, ina yin analysis a kansu. Kuma analysis ɗin da zan dinga yi shine analysis ne guda uku, ko kuma na ce strategy ne guda uku wanda zan dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya. Duk currency ɗin da na ɗauka zan yi wannan strategy ɗin guda uku akan wannan currency ɗin in sha Allahu. So yau kuma strategy namu zai kasance akan AUD USD kamar da kuke gani akan screen, gashi nan wajen AUD USD. So akan wannan currency ɗin zan yi wa'annan strategy ɗin guda uku. Da farko strategy mu akwai na moving averages wanda kuke gani yanzu, wanda shine akai yanzu haka. Akwai kuma wanda zan yi da equidistance channel, kuma wanda zan yi da Fibonacci retracement in sha Allahu. So in sha Allahu zan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya na yi analysis ɗinsu akan wannan AUD CAD ɗin nan, sorry, AUD USD ɗin nan. In sha Allahu zan yi ɗaya bayan ɗaya. So da farko dai kamar yadda kuke gani, muna kan AUD USD, ma'ana Australian dollar da US dollar. So kamar yadda kuke gani, za ku ga akwai wasu layuka guda uku, wato moving averages guda uku, kun gansu nan wajen. Akwai ja, akwai green wato kore, akwai kuma blue. So wa'annan da kuke gani guda ukun nan su ne za su dinga baka direction, za su gaya maka me ya kamata ka yi a kasuwa. Buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata ka yi, wanne daga ciki ya kamata ka yi. So kai za ka duba ka gani wanda za ka yi daga ciki, so kawai sai ka yi shi daga ciki. Idan buying ne sai ka yi buying, idan kuma selling ne sai ka yi selling in sha Allahu. So duk wanda za ka yi daga ciki za ka yi shi bayan ka duba. Kamar yadda kuke gani, wa'annan layukan guda uku ga su nan wajen. Akwai kore, akwai blue, akwai ja. Kowanne da alamarsa da kuma alamar da yake nunawa na cewar mutum buy zai yi ko kuma sell, da kuma abin da idan ka ga ya faru za ka yi buy ɗin. In sha Allahu duk yanzu zan nuna. Kuma bayan na nuna yanzu na yi bayanin yadda abubuwan da za ka duba ka yi selling ɗin ko kuma ka yi buying. Sannan kuma zan nuna, zan goge shi wannan moving averages ɗin. Idan na goge su moving averages ɗin nan gaba ɗaya, zan ƙara saka wani moving average ɗin. Ma'ana zan nuna yadda na bi na saka, zan saka a gani sai nuna yadda na bi na saka shi wannan moving average ta yadda mutum zai iya sakawa da kansa. Kai ma za ka bi ka saka shi wannan moving average ɗin, ka saka da kanka ka gani, kai ma ka yi successfully yanda za ka bi bayan ka saka ka dinga bi in sha Allahu. So kamar yadda kuke gani, wannan moving average ɗin guda uku, abin da ake dubawa shine idan ka ga moving average ɗin guda biyu, wannan da wannan koren da wannan blue ɗin, sun tsallaka ja, kamar yadda abin da ya faru da exactly a nan wajen, sun tsallaka ja sun yi sama, to kawai ka yi buy. Kasuwar ka sama za ta yi, kawai ka yi buy.
Directly kana yin buy, za ka so tana ta baka profit, za ka tana ta baka profit, za ka tana ta baka profit. Directly kana zuwa, kamar yadda na faɗa, kai nan wajen kaga inda aka kaga sun tsallaka guda biyun nan sun yi sama, kawai sai kai buy. Kana yin buy, kun ga yadda ta yi sama tun daga nan, kun ga ta yi wani sama, ta zo nan, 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 gashi nan tana sama, tana sama. To haka ake bi, ake dubawa yadda ake yi da Fibonacci retracement ɗin. So insha Allah in dai mutum ya kalla, ya bi wannan strategy ɗin, zai fahimta kuma zai gane yadda ake bi ake shiga kasuwar da shi wannan moving averages ɗin. So kawai abin da za ka duba, ka yi la'akari da kyau, ka fahimci abubuwan da za ka gani kafin ka yi buying, sannan kuma ka fahimci abubuwan da za ka yi kafin ka yi selling. Kun ga yanzu kamar misali wannan da kai suka yi crossing, a ce wannan abun akan idonka ya faru, ka ga cewar wannan blue ɗin ya yi haka, wannan green ɗin shi ma ya yi haka, kawai sai ka buga buying ɗinka. To kun ga za ka samu profit daga nan har sama. So shine, bara kuma nuna muku misalin na selling. Misali kuma idan ka ga, kun ga nan wajen wani misali ne shi ma na buying. Kun ga shi nan, gashi nan, wannan ya yi haka, wannan ya yi haka, sun yi sama. Kun gani? So shine, kun ga nan wajen kuma misali, bari na nuna. Kun ga nan wajen shi kuma wannan wajen abin da ya faru a nan wajen. Kun gani? Nan wajen suka blue ya yi haka, shi ma green ɗin ya tsallaka shi suka yi ƙasa. To kawai kun ga yadda kasuwar ta zo nan ƙasa. To shine abin da ake duba. In dai za ka dinga duba duk inda za ka ta duba har baya, duk ko ina in ka duba duk za ka ga magana ta haka. Kun ga nan wajen ma gashi, kun gani gashi nan blue da green sun yi crossing ɗin ja, ta yi ƙasa. To in dai za ka ci gaba da dubawa, in za ka duba kasuwar baya can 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 baya, duk za ka gani kuma za ka ga cewa abin da nake faɗa, za ka ga cewa duk gashi abin da nake faɗa haka ne. Za ka ga duk in dai har aka samu wannan crossing ɗin, to in dai ƙasa ne za ka ga kasuwar ta yi wannan selling ɗin, in kuma sama ne za ka ga kasuwar ta yi wannan buying ɗin. So shine abin da ake duddubawa, ake fahimta, ake gane yanayin actual abubuwan da ya kamata ka yi a kasuwa. Kamar yadda na faɗa, buying ne ko kuma selling. So sune abubuwan da ake dubawa insha Allah. So in dai ka riga ka gane yadda za ka saka wannan moving average, ka saka su daidai yanda nawa yake, kun ga kamar yadda kuka ga nawa haka, ka saka su daidai yanda suke, to ba makawa in dai ka shiga ka yi analysis ɗinka, ka sa ka yi buying ko kuma ka yi selling, so definitely za ka ga an samu riba a wannan buying ɗin. In kuma ma selling kai, za ka samu riba a wannan selling ɗin insha Allahu. So shine yanda ake bi ake ganewa, ake fahimta. Kamar yanzu misali zan goge wannan, insha Allahu zan goge wannan moving average ɗin guda ukun nan duka. Da in na goge su, zan nuna yadda na bi na saka su, yadda mutum zai fahimta yadda za ka saka insha Allahu. In dai ka bi daidai yanda na bi, za ka saka su. In case ma idan ka ga cewar wajen sakawa ɗin zai ɗan baka wahala, so za ka iya abin da za ka yi, za ka iya ɗan yin pause ɗin bidiyon, sai ka shiga ka gwada sakawa. In ka saka, sai ƙara dawowa ka yi pause ɗin bidiyon, sai ƙara sakawa. Ka dai saka shi daidai yanda za ka fahimta kuma za ka gane sosai. So shine yanayin yadda ake bi insha Allahu. So da farko dai zan goge wannan. Idan za ka goge su moving average duk wa'annan da kuka gani guda ukun duk zan goge su. In za ka goge su, za ka zo inda aka rubuta wannan F ɗin kamar haka, sai ka taɓa. In ka taɓa, kun ga za ka gan su nan, ga su nan guda uku: moving average, moving average, moving average. Kawai sai ka fara taɓa wannan alamar delete ɗin. In ka taɓa shi, za su nuna maka wannan box ɗin. Wannan box ɗin ga su nan wajen, sai ka taɓa duka kowanne, sai ka taɓa shi. Misali bari ku ga ɗaya, biyu, uku, kowanne ka taɓa su, kawai sai ka ƙara taɓa wannan delete ɗin. Directly kun ga ya nuna muku successfully, kun ga sun gogu, kun ga duk babu su, ga su nan wajen duk sun gogu. So bayan ka gama goge su, so yanzu zan saka su, zan nuna yadda ake bi ake sakawa, sai ku gani insha Allah yadda na bi na saka su, yadda kai ma idan ka tashi in ka bi in za ka saka, za ka saka shi ya maka successfully. So yanda ake bi ake sakawa shine za ka zo wajen da aka rubuta wannan F ɗin, sai ka taɓa ta kamar haka. So in ka taɓa ta, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka zo wajen da aka rubuta wannan alamar F ɗin nan mai plus a gabanta, sai ka taɓa ta. In ka taɓa ta, za ka ga wajen an rubuta moving average, gashi, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo ƙasa, sorry, nan wajen sama. Kun ga inda aka rubuta wannan 10 ɗin, in case idan naka ba 10 ba ne, idan naka ba 10 ba ne, to za ka tabbatar da cewar nan ka mai da shi 10.
Na farko kenan. Nan za ka sa ta nan wajen. Wannan abubuwan duk babu ruwanka da su. Kawai sai ka zo wajen aka rubuta wannan, sai ka rubuta 2 pixel. Nan wajen kuma sai ka rubuta, sai ka taɓa shi haka, sai ka nemo blue. Kun ga kamar yadda na saka wannan blue, sai ka taɓa shi. Nan kuma in ka taɓa shi haka, za ka mai da shi 2 pixel haka. Nan kuma ka tabbatar da 10 ne, sai ka taɓa done. Sai ka yi back haka. Kun ga na saka guda ɗaya. Kun gan shi nan wajen? Na saka guda ɗaya, na saka moving average guda ɗaya. So na saka ɗaya. So saura guda biyu ko? Na saka blue, yanzu saura green da red, saura green da ja. So yanzu idan zan saka green ɗin, za ka zo nan wajen. Idan zan saka kore, za ka zo nan wajen, ƙara taɓa wannan idan aka rubuta F ɗin nan kamar haka. Sai ƙara zuwa nan wajen aka rubuta wannan alamar F ɗin nan mai plus a gabanta. Sai ka taɓa, in ka taɓa shi, sai ka zo wajen aka rubuta wannan moving average ɗin kamar haka. Sai ka zo nan wajen aka rubuta wannan 10 ɗin. Gashi. Sai ka haka, sai ka rubuta 50. Nan wajen aka rubuta wannan 2 pixel ɗin, sai ka mai da shi 3 pixel kamar haka. Nan wajen aka rubuta wannan kalar, sai ka rubuta green, sai ka taɓa green. Gashi. To gashi nan, sai ka taɓa done. So in kai back haka, za ka ga cewa kun ga shi nan, gashi nan, ga blue, ga green. So su ne abubuwan da na saka guda biyu kenan. Yanzu saura guda ɗaya, wato ma'ana green, wato ma'ana ja kenan. Saura ja kenan. So idan zan saka ja shi kuma, sai na zo misali nan wajen again wajen F ɗin nan kamar haka. Sai na zo na ƙara taɓa wannan F ɗin mai plus a gabanta. Sai ka zo ka taɓa wannan moving average ɗin. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta 50 ɗin nan, sai ka rubuta 200. Sai ka zo ƙasa inda aka rubuta 3 pixel, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa 4, ka mai da shi 4. Nan wajen sai ka taɓa ja. Sai ka nemo ja, gashi nan, sai ka taɓa done. In ka taɓa done directly, za ka ga ya nuna maka successfully. Idan ka koma back haka, za kun ga yadda na bi na saka. To wannan shine yadda na bi na saka shi wannan moving average ɗin guda uku. Kun gan su nan wajen, ga su nan wajen. Na saka su guda uku. Ga blue, ga green, ga kuma red, ga ja. So duk wanda mutum zai, duk wani daga ciki akwai abin da yake nufi, kuma akwai direction da zai bayar. So idan ka gama saka, normally za a baka direction, za a gani selling za ka yi ko kuma buying za ka yi. Duk wanda za ka yi daga ciki, kawai sai ka yi. So directly. So wannan shine yadda ake bi ake sa. In dai mutum ya tsaya ya fahimta, ya iya saka shi daidai, to shine idan kai analysis ɗinka daidai, za ka ga ya tafi maka daidai daidaitawa. So next, abu na gaba shine yanzu misali za mu je kan equidistance channel. Za mu je kan equidistance channel insha Allah. So shi equidistance channel, zan goge wannan moving average ɗin gaba ɗaya, sai na ɗora wannan shi equidistance channel ɗin, sai na nuna yadda ake bi ake ganewa buying za ka yi ko kuma selling za ka yi. Sai na nuna yadda ake bi buying za ka yi ko kuma selling za ka yi. So insha Allahu sai na nuna. So duk sai a fahimta a gani insha Allahu. So yanzu zan goge wannan. In na goge shi, sai na ɗora equidistance channel. Idan za ka goge shi kamar yadda na faɗa, in ka zo nan wajen da aka rubuta wannan alamar F ɗin kamar haka, sai ka fara taɓa wannan alamar delete ɗin, sai ka zo nan wajen wannan, kowanne ka taɓa shi ɗaya, biyu, uku. Sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin, gashi nan wajen successfully. Sai ka zo, yanzu zan saka wannan shi equidistance channel ɗin. In na saka, zan yi bayani yadda abubuwan da za ka duba kafin kai buying ne ko kuma kai selling. Sai kuma zo nuna yadda ake bi ake saka shi wannan equidistance channel ɗin insha Allah yanzu yanzun nan. Yau wannan shine equidistance channel kamar yadda na saka shi. So in dai ka saka wannan equidistance channel ɗin daidai kamar yadda insha Allah zan nuna yadda ake bi ake saka shi, a ga yanda na bi na saka shi wannan equidistance channel ɗin insha Allah. So sai mutum ya saka, sai kuma ya duba abin da ya kamata. Yanzu kuma kamar wannan, bayan ka saka, bayan kun ga nan sama, gashi nan wajen. Kun ga kasuwar tana sama, da ta yi sama haka, to kun ga definitely za ta yi ta zo ƙasa, ta zo daidai nan wajen, sai ka rufe riba. Yanzu nan wajen kawai in kai sell, za ta ci gaba da yin ƙasa, za ta zo ƙasa, za ta zo nan wajen. In ta zo nan wajen, sai ka rufe ribar ka. Kamar yadda abin da ya faru a nan wajen, kun ga kamar nan wajen. Kun ga ai misali daga nan wajen sama ne ta zo ƙasa, ta zo nan wajen. Misali a nan wajen sai kai sell, sai ta zo ƙasa. Ta zo daidai wajen layin nan, sai ƙara yin buy. Sai ta zo sama, ta zo sama, ta zo sama, sai ta zo nan wajen. Kun gani? To zan ta zo nan sama ko kuma again gashi nan wajen, kun ga nan ma za a ƙara yin sell, za a ƙara yin sell, sai ta zo ƙasa. So haka shine yanda ake bi ake duba analysis da shi wannan equidistance channel ɗin. So in kuka duba, za ku ga cewar wannan equidistance channel ɗin yana nuna cewar buying zai baka direction ɗin kawai directly. Shi kana saka shi, kawai zai gaya maka me za ka yi a kasuwar. Kawai zai gaya maka buy za ka yi ko kuma zai faɗa maka cewar sell za ka yi. So shine yanda ake bi ake gane shi wannan Fibonacci retracement ɗin.
Ya zai nuna maka yadda ake bi ake gane, sorry, shi wannan a equidistance channel ɗin. Kawai za ka gane cewar directly buying za ka yi ko kuma za ka gane cewar directly selling ya kamata ka yi. Kuma da lokacin da ya kamata ka yi selling ɗin, sannan kuma da lokacin da ya kamata ka ɗauki ribar ka bayan ka yi selling ɗin ko kuma buying. So duk wanda ka yi daga ciki zai baka direction ɗin abin da za ka yi daga ciki. Ma'ana buying ne ko kuma selling ne. So shine yanda ake bi ake gane kasuwa da shi wannan equidistance channel ɗin insha Allah. So zan goge wannan equidistance channel ɗin. Idan na goge shi, zan nuna yadda na bi na saka shi, kuma na nuna yadda ake bi ake saka shi, da kai ma za ka bi ka saka shi. Idan ka saka shi, za ka ga ka ɗora shi successfully, sai ga me ya kamata ka yi, buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata ka yi. Daga ciki kuma daidai ina ya kamata ka ɗauki profit ɗinka, daidai ina ya kamata ka ɗauki ribar ka. So insha Allahu duk zan yi wa'annan bayanan insha Allahu. So da farko dai a fahimci yadda ake bi ake ganewa. Yanda idan ka saka shi za ka gane cewar buying za ka yi ko kuma sell, kamar yadda na faɗa, kar a manta. Ga shi nan wajen. In ka duba nan wajen, kun gani, kun ga ai daga nan sama ta zo haka, ta zo daidai nan wajen. To ka gani, kawai za ta zo ƙasa kenan. Za ka ɗan iya zooming ma misali bayan ka saka, kun gani nan wajen, yauwa, gashi inda na yi zooming. Kun gani, gashi daga nan wajen ta zo haka. Kun ga candlestick ɗin directly, kun gani ƙasa zai zo haka. Ya zo daidai nan wajen. So gashi nan wajen. So abin da ake dubawa kenan, kun gani za ta zo ƙasa, ta zo ƙasa, to daidai wannan lambar, kun gan shi nan, lambar nan 06 0.67645, gashi nan wajen. Kun gani kan daidai lambar. To abin da ake dubawa kenan, ake gane lokacin da ya kamata ka shiga kasuwa da shi wannan strategy na equidistant channel insha Allahu. So yanzu misali ba na goge, idan na goge shi sai na saka shi, sai ku ga yadda na bi na saka shi wannan da kai ma za ka bi ka saka. Idan ka saka, sai ka duba ka yi analysis ɗinka. Yanzu misali in za ka goge, in ka taɓa wannan alamar wajen kamar haka, sai ka zo wajen da aka rubuta delete ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan ɗan box ɗin guda ɗaya, sai ka taɓa wannan delete ɗin directly, to sai ka yi back. So kun ga za ku ga ya goge. Kun ga shi nan wajen ya goge, babu shi. So yanzu zan ɗora shi, so zan yadda na bi na ɗora shi a gani. Yanzu za ka bi ka ɗora shi ne, za ka zo wajen nan, za ka zo wajen da aka rubuta wannan alamar abun kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan plus ɗin, sai ka taɓa plus. In ka taɓa plus, sai ka zo ka taɓa wannan equidistance channel ɗin, gashi nan wajen, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, to wannan kan daga nan ƙasa za ka jawo shi kai sama haka. Tunda kasuwa a sama take, daga ƙasa za ka jawo shi kai sama. Idan kasuwa a ƙasa take, za ka jawo shi ne daga ƙasa kai daga sama kai ƙasa. In kuma a sama take, za ka jawo shi daga nan kamar yadda kuka ga wannan, za ka jawo shi daga nan sai ka zo ka tarar da shi a nan wajen. Idan kuma a ƙasa take, za ka jawo shi daga sama ka tarar da shi a nan ƙasa. Yanzu kamar misali wannan, kun ga zan taɓa nan wajen, na taɓa nan haka sai na jawo shi sama, sai zo na tarar da shi a nan wajen. Yanzu misali bari na saka. Misali bari na taɓa nan na jawo shi, kun gani? So kun gan shi? Za ka iya ɗan gyara shi. Yawwa misali. Yawwa, so already ga shi na gyara shi. Kun gani yadda za ka bi ka ɗora shi. So kun ga na ɗora shi kamar yadda kuka na ɗora shi. So haka ake bi ake ɗorawa. So za ka ɗora shi kamar yadda kuka ga na ɗora shi, sai ka ɗora. In ka ɗora shi, sai ka duba ka fahimci inda kasuwar za ta dosa, me ya kamata ka yi, buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata a ce ka yi. So ka ga duk wanda za ka yi daga ciki, za ka iya yi daga ciki. Ba lallai sai ka bayan ka gama saka shi wannan equidistance channel ɗin naka, za ka fi fahimta insha Allah. So kamar yadda dai kuka gani, gashi na saka. Kuma za ka iya duba previous kasuwa, ma'ana kasuwa ta baya, shi ma ka saka equidistance channel ɗin ka ga me ya faru. Kamar in ka ga dama daga irin nan wajen, za ka iya saka equidistance channel ɗinka ka ga abin da ya faru. So duk mutum zai iya yin wannan. Yanzu misali in na ga dama zan iya gogewa misali kamar haka, bara na shiga nan haka. Sai na zo taɓa wannan delete ɗin kamar haka. Sai na zo taɓa wannan box ɗin kamar haka. Sai na ƙara taɓa wannan delete ɗin kamar haka. So kun ga ya mun delete successfully kenan. So kawai ya mun delete successfully, sai na yi back. In kai back, sai ka zo Idan ka tashi, za ka iya ɗan yin back kamar haka. Ni kuma misali idan na ce ina so na saka shi a nan wajen haka, na sa na sama, zan iya taɓa wannan alamar kamar wannan kamar haka. In na taɓa, sai zan ƙara taɓa wannan plus ɗin, sai zo ƙara taɓa wannan equidistance channel ɗin, sai na jawo shi misali daga nan. Kun gani? Yawwa, so gashi. Yawwa, so kun gani? Gashi nan wajen inda na saka shi. So za ka iya saka shi, kun ga gashi nan kasuwar ta yi haka, ta yo sama, ta zo ƙasa, ta zo nan wajen, ta zo sama, ta shigo, ta fita. To duk gashi nan duk za ka iya duba wannan analysis. Ba mafi a'ala akan inda a previous kasuwa yake kamar yadda na zana nan wajen haka ne sama ɗin nan, to shi za ka zana ka gani. So wannan just na baya ne in case in kana so ka ga abin da ya faru a previous kasuwa, abubuwan da ya faru a baya. So za ka iya shi ma duka duba, ba laifi ba ne. So in dai ka iya ɗora equidistance channel daidai, to ka gama yin mai wahala. Insha Allah, in dai ka fahimci yadda na bi na ɗora, so mutum ya gama yin mai wahala. Yanzu zan goge wannan, in na goge wannan zan ɗora Fibonacci retracement. Idan na ɗora Fibonacci retracement, shi ma zan nuna yadda ake bi ake gane shigarsa. Sannan kuma zan nuna yadda na bi na saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin insha Allahu. So idan na nuna yadda na bi na saka wannan shi Fibonacci retracement ɗin, sannan sai na nuna yadda na bi na saka shi insha Allah. So gashi zan goge, za ka goge, za ka taɓa wannan alama kamar haka. Yawwa. So sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan alamar delete, sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin. Yawwa. So za ku ga ya fita. So gashi. So yanzu zan ɗora Fibonacci retracement, ɗora Fibonacci retracement, sai nuna yadda ake bi ake shiga kasuwa da shi Fibonacci retracement ɗin, sannan sai nuna yadda na bi na ɗora shi wannan Fibonacci retracement ɗin insha Allah. Yawwa, so kamar da kuke gani wannan gashi Fibonacci retracement ɗin na ɗora shi kamar yadda kuka gani, gashi nan wajen. So gashi kamar yadda na saka wannan Fibonacci retracement ɗin, kamar yadda na faɗa dama shi Fibonacci retracement a lambobi ne. Kun ga nan ga 0.0, ga 23.6, ga 38.2, ga 50, ga 61.8, ga 100. So directly ma kana ganin ka ga in dai ka saka, kana saka wannan Fibonacci retracement, kana gani daga saman nan already ka riga ka san cewar kasuwar nan daga sama ne, kuma tana sama ƙasa za ta yo kenan. So kaga daga nan wajen za ka yi sell. In ka yi sell, in ka ga dama ta zo wannan 23.6 ɗin, sai ka rufe ribar ka. In ka ga dama kuma za ka iya bari sai ta zo maka 38.2 tukunna ka rufe ribar ka. In ka ga dama kuma za ka iya bari sai ta zo 50. So but amma kan mutum ya wuce 50. Kan mutum ya wuce 50 saboda normally professional traders su ne suke wuce 50. Don wasu professional traders ɗin ma har 61.8 ɗin nan za su je, wasu kuma har 100 ma suna ɗauka. Abun irin professional trader wanda yake da irin 20 years experience a forex zai iya shiga kasuwa, analysis ɗin kasuwar, sai ɗau Fibonacci retracement ɗinsa sai ta je mai wannan 100 ɗin. Yanzu kamar in wani professional trader ne sai ta yi ƙasa. In yayi sell tun daga nan wajen sai ta zo har nan wannan 100 ɗin, ta zo masa 100 ɗin nan kafin ya rufe profit ɗinsa. So kawai it depend da yanayin ilimin. To amma at least dai mutum kar dai ka dinga wuce ɗan in ka ɗan yi, in ka samu ma kai 23.6 ko kuma 38.2, sai ka rufe ribar ka. Kar dai ka wuce 50, da ka yi wuta 50, in ka ga misali kasuwa tana kyau sosai. Kamar ni yanzu misali yawanci majority na fi tsayawa a 50. Yawanci wani lokacin in na shiga kasuwa ma 23.6 ma na fita, na ɗauki profit ɗina. Idan kuma na ga kasuwa tana kyau, zan iya shiga a 38.2 ma. Idan kuma na kasuwa ma is so tana mun kyau sosai, tana kyau sosai, zan iya ma shiga 50, zan iya kaiwa 50. So amma kuma idan na ga cewa kasuwa is so volatile, ba ta profit sosai, zan iya tsaya a 23.6 ɗin nan ma kawai directly zan ɗauki riba ta kawai na wuce gun kawai. So shine abin da ake duba. In ka ga kasuwa tana maka kyau sosai, kasuwa is not volatile, tana da kyau, za ka iya zuwa, za ka iya ɗaukan 38.2 ko kuma ka ɗauki 50. But amma idan yanayin kasuwa ka tsaya a kan 23.6, da zarar kawai kasuwa ta je maka 23.6 ɗin nan, kawai ka ɗauki profit ɗinka ka ƙara gaba. So shine abin da ya fi ma'ana, abin da ya fi kamata mutum ya yi kenan insha Allah. So in dai ka riga ka wannan, in dai ka riga ka yi zana Fibonacci retracement ɗinka daidai, kawai directly nan dama ka riga san sell za ta yi. Sai ka yi sell. In ka yi sell daidai nan wajen za ta zo ƙasa, za ta zo maka daidai wannan 23.6 ɗin nan, sai ka ɗauki Profit ɗinka directly ba tare da ɓata lokaci ba. So shine abubuwan da ake dubawa, ake la'akari da su wajen yin buying ko selling da Fibonacci retracement da yadda ake ɗaukan profit. Insha Allah, in dai mutum zai tsaya bibiya sosai, ya kalla, ya fahimta, ya zana ana Fibonacci retracement ɗin daidai. In dai har ka zana shi daidai, ka yi shi successfully, so ina mai tabbatar maka cewar za ka ga abin ka ya tafi successfully ba tare da wani ɓata lokaci ba, tangarɗa ba komai. Za ka ga ya maka successfully ya yi, kuma analysis ɗinka ya tafi daidai da daidai insha Allah. So wannan shine da ake bi ake ɗaukan shi wannan, ake bi ake dubawa da shi wannan Fibonacci retracement. Sannan kuma zan goge shi wannan Fibonacci retracement. Idan na goge shi, zan nuna yadda na bi na saka shi. Zan nuna shi dalla dalla, zan nuna in case idan mutum ya ga cewar wajen sakawa yana bashi wahala. Za ka iya sai ka ɗan yi pause ɗin bidiyon. In ka yi pause ɗin bidiyon, sai ƙara komawa sai ya kalla. In ka pause ɗin bidiyon, sai ka je ka gwada ka saka. In ka saka, sai ƙara dawowa ka kalli bidiyon, sai ka saka. A haka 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 iya ka gama ka iya sosai har ya zamana cewar ka samu ka iya shi sosai ba tare da kana yin shi ba tare da tangarɗa ba, tare da ma ka yi mistake ba. So shine yanda ake bi ake gane. Saboda idan ka riga ka iya shi wannan, ka iya saka wannan Fibonacci retracement ɗin daidai, ka saka shi komai completely, to da zarar ka ɗora kasuwar ka yi buying ko sell, to za ta je maka wannan point ɗin da kake so. Za ka ga tana maka wannan selling ɗin selling ka, in kuma buy ne, za ka tana maka wannan buy wanda sai ka ga daidai ina ya kamata ka ɗauka profit ɗinka, wane number ya kamata ka ɗauka. 23.6 ne, 38.2 ne, ko kuma 50.0 ne, ko kuma 61.8, ko kuma 100, sai ga wani daga ciki za ka ɗauka. Amma da 61.8 da 100 nan professional traders ne wa'anda manyan manya ne wa'anda sun daɗe suna forex, sun riga sun suka zana analysis kawai suka ɗora shi kawai sai ya je. So shine yanda abin yake. Yanzu zan goge wannan Fibonacci retracement. Idan na goge wannan, zan goge shi yanzu. In na goge shi, zan nuna yadda na bi na saka shi. Idan za ka goge shi, in ka zo misali nan wajen da aka rubuta wannan alama kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar box ɗin kamar haka. Sai ka zo ƙara taɓa wannan alamar delete. Directly za ka ga ya maka delete successfully. So gashi za ka kamar yadda kuka gani, za ka ga ya maka deleting successfully kamar yadda kuka ga ya fita. So idan za ka ɗora shi, idan za ka ɗora Fibonacci retracement ɗinka, za ka zo inda aka rubuta wannan alamar abin kamar haka. Za ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar plus ɗin kamar haka. In ka taɓa plus ɗin nan, sai ka zo za ka ga inda aka rubuta Fibonacci retracement, gashi nan wajen. An rubuta Fibonacci retracement, sai ka taɓa shi kamar haka. Kar a manta, daga nan za ka jawo shi sama, tunda kasuwarka tana sama, sai ka jawo shi daga ƙasa zuwa sama. Idan kasuwarka tana ƙasa kuma, sai ka jawo shi daga sama zuwa ƙasa. Haka ake yi. In kasuwarka tana sama, za ka jawo shi daga ƙasa zuwa sama. In kasuwarka tana ƙasa, za ka jawo shi daga sama zuwa ƙasa. Yauwa, to shine abin da za a fahimta. Yanzu kun ga tunda kasuwar mu tana sama, zan jawo shi daga ƙasa zuwa sama misali kamar haka. So kun gani, ga lambobin nan sun hau. So in case idan kana so ka ɗan yi adjusting ɗinsa, kana so ka ɗan gyara shi, za ka iya ɗan gyara shi. Za ka iya ɗan taɓa nan wajen alaman kamar haka. In ka tashi, ka ɗan jawo shi haka. So gashi, so kun ga na gyara shi. Za ka iya gyara shi haka. Kun gani? Gashi nan da na ɗora. Kun ga ga inda na ce gashi nan kasuwa tana kan wannan za ta zo 23.6, 30, duk inda za ka ga kasuwar ta nuna mana, ta mana indicating ɗin kasuwar selling za ta yi ƙasa za ta yi kenan. So kawai directly kawai za ta yi ƙasa, in ta yi ƙasa kawai za ta bamu profit ɗin insha Allah. So shine yanda ake bi ake gane inda za ka bi kasuwa da shi wannan Fibonacci retracement ɗin da kuma yadda aka saka shi. In dai ka saka shi daidai, ka saka shi completely yanda ya kamata. So definitely za ka ga kasuwarka ta baka analysis yanda kake so da yanda ya kamata insha Allah. So kuma za ka ga ya maka successfully actually da yanda kasuwa za ta baka profit. So shine yanda ake bi ake ganewa kuma ake fahimta sosai insha Allah. In dai ka bibiya, mutum zai fahimta. Amma practice make perfect. Ko a karatu ne a aji, in dai baka zo ka bi ta ba ka fahimta ba, lallai ba ne ka iya so. Amma yanzu idan ka yi, ka koya, ka saka, ka shiga, ka ƙara gwada, ka gwada, ka gwada, kana ta practicing, to za ka ga ka iya sosai sosai da sosai. Za ka iya sosai, ka gane kan yanda abun yake tafiya sosai da sosai. So insha Allah in dai ka yi wannan, mutum zai fahimta sosai. So kawai dai Kamar yadda aka ce, practice make perfect, kuma ita forex tana son mutum mai jajircewa akan abu. Ka jajirce, kai ta koya, kai ta koya, ka jajirce sosai ka iya. In ka gwada bai ba, ka ƙara gwadawa. In ka gwada bai ba, ka ƙara gwadawa, kai ta gwadawa, kai ta gwadawa. Ya zamana cewar kana gwadawa sosai insha Allahu. To in dai ka yi wannan, to za ka ga ka samu experience sosai, kuma za ka ga kana yin trading ɗinka sosai da sosai insha Allah. So Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a insha Allah. In dai mutum ya kalla, zai fahimta sosai. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.